Ga labaran, mai karanta Nura Muhammad Ringim. Za mu fara labaran ne daga Kenya, inda akalla mutane 52 suka rasu a wani bala'i na ambaliyar ruwa da ya afkawa ƙasar. Rahotanni na nuna cewa har yanzu ana ci gaba da zakulo gawawwaki a yankin Pokot, arewa maso yammacin babban birnin ƙasar Nairobi, bayan da ruwa mai ƙarfi da taɓo suka mamaye gidajen mutane a yayin da suke bacci. Ambaliyar dai ta shafi ƙasashe na yankin kamar Tanzania, Somalia da Ethiopia. A Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo kuma, akalla mutane 29 ne suka riga mu gidan gaskiya a yayin da wani ƙaramin jirgin sama ya faɗa kan gidajen jama'a a garin Goma. Jirgin ya faɗa kan wasu gidaje ne da ke kusa da filin jiragen sama ya kuma kama da wuta. Jirgin zai je wani gari ne mai suna Beni, kilomita 35, kilomita 350 daga Goma, ya kuma faɗi ne yayin da yake ƙoƙarin tashi. Mazauna yankin Kamazo na ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna na roƙon gwamnan jihar Malam Nasiru El-Rufa'i da ya dakatar da rushe-rushen gidaje a yankin. Rahotanni na nuna cewa kimanin gidaje 300 ne rushe-rushen ka iya shafa idan gwamnatin jihar ta ci gaba da rushe-rushen da take yi a yanzu a yankunan Karji, Babban Saura, Tsohuwar Kamazo, Jan Ruwa da Mai Gero. Masu zaune a yankunan dai sun ce ba a tuntuɓe su ba, ba a ba su kuma wani notis ba kafin fara wannan rushe-rushe. A jihar Ogun, 'yan sanda sun kama wata mace 'yar shekaru 52, 'yar shekaru 42 da zargin halaka jikata 'yar kwanaki 2 a duniya. Ana zargin Mrs. Tom Temitope Akinola ne da baiwa jikatata wani abu da ake kyautata zaton guba ce. Bayanai dai na nuna cewa uwar jaririyar ta je wanka ne yayin da hakan ta faru, kuma dama babu jituwa tsakanin mijin kuma dama babu jituwa tsakanin kakar da sirikinta, wato uban jaririyar kenan. Ƙarshen labarin kenan daga Nura Muhammad Ringim.